Ko take tambaya, lafaya da mata suke sawa, shin shi da kuma abaya da doguwar riga, shin su ma sun cika? Abin da zai sa hijabi ya cika a matsayin hijabi na Musulunci da ya halatta ba wai sunansa ba ne, yanayinsa ne. Don haka ke ce za ki yanke hukunci in kin ji siffofin hijabi na Musulunci, sai ki gane wannan ya halatta ko bai halatta ba. Da nan ne za ki ɗora a mizanin lifaya da gyale da mayafi da zane wanda ake yafawa da hijab da kowane iri ne, ya cika ko bai cika ba. Abu na farko cikin sharuɗan hijabi na Musulunci shine an yakuna wasi'an yughatti al-badana kullahu, ya zama yana da faɗi, yana da girman da ya rufe dukkan jiki, ba inda a jiki yake nunawa. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wala yubdina zinatahunna, kar su bayyana komi na adonsu. Kaga ya rufe jiki gaba ɗaya. An ji ɗaya. Na biyu, ya zama wato Allah ya kuna dayyikan, kar ya zama ya matse jiki ta yadda ake iya ganin surorin jiki. Na uku, Allah ya kuna shaffafan, kar ya zama siririn da ana iya zama transparent, ana hango ciki. Uku kenan ko? Na huɗu, Allah ya kuna libasa zina, kar ya zama na ado ne. Duk abin da akwai ado a jiki, gyale yana da ado ko bai da shi? Zane yana da ado ko bai da shi? Lafaya tana da ado ko bata da shi? To duk abin da yake da ado a jikin shi kar a sa, saboda ai in mutum ya duba zai sake kallo, zai ja hankalin shi ya ga adon a jiki. To wannan shine ɗaya daga cikin abin da aka hana. Na biyar, Allah ya kuna libasa shuhura, kada ya zama kaya ne irin wanda ko irin na ƙure a daka, ko maza ne wannan an hana su sa libasu shuhura. Kayan da ya ƙure a daka wajen one in town, ko kuma kayan da ya ƙure wajen ƙasƙanci, shine libasu shuhura. Kamar mutum ya ɗinka buhun gishiri, shine libasu shuhura. Kamar yadda kwanakin baya a South Africa na ga ana yin yayin wai fair ɗin gwangwani, sai mutane suka yi riguna da gwangwani, sai mutum ya ɗauki gwangwanaye na Maltina sai ya taɓuɓɓula, sai ya yi riga da ita, sai ya ɗauka ya sa. Wannan shine libasu shuhura, haramun ne a Musulunci. Duk abin da zai zama daban ya ta jan attraction ɗin mutane, kowa yana a kallo yana ganin abun mamaki, ko ya zama odd, ko ya zama wired, wannan duka haramun ne, shine libasu shuhura. Kuna fahimta? Sannan kada ya zama irin na maza ne. Duk kayan da maza suke sawa haramun ne mace ta sa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsine wa mata masu kama da maza, ya tsine wa maza masu kama da mata. So sai sharaɗi na ƙarshe shine kar ya zama kayan arna ne. Duk kayan da ya zama an san wannan arna ne suke sa ko su fasikai, to haramun ne musulmi ko musulma su sa. Sharuɗa guda nawa kenan? Guda bakwai. Don haka idan lafaya ta cika sai ki sa, in bata cika ba kar a sa.